Allahu Akbar. Ga tattaunawa ta musamman daga shafin BBC Hausa tare da tsohon mawaƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ɗauki tsawon shekaru yana ba da gudunmawa akan yabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Sayyidi Bashir Dan Musa.
Ya ayyuhal ikhwani, ya masoya da na kira a gare ku, banda kai bara gurbi mai ƙazamar kalma. Ayyuhal ikhwani, mu yaban manzanmu domin shi aka yi mu.
Dole ne mu yabe shi, ɗani ya fi ni, kai ma ya fi ka, baya shi a halitta babu mai matsayinsa.
Sunana Muhammad Bashir, mahaifina sunansa Ali Musa. An haife ni a Kano a Goron Dutse, wata unguwa mai suna Rijiya Hudu, bayan gidan na Baba Badamasi. Na yi firamare a Goron Dutse, na yi Kano Teachers College, daga baya kuma na yi transfer na koma GATC, na kuma yi legal, kuma na ci gaba da neman ilimi a wurin malamai kamar yadda muka saba. Matata guda ɗaya ce, 'ya'yana 10, amma ta huɗu maza shida, wataƙila ko 55 ko ƙasa ko da bakwai ko 60 ko kusa ƙasa dai. Tun a Islamiyya ana koya waƙoƙi na magabata. So da haka daga wannan ne Allah ya buɗa mana namu. Tun ina Islamiyya ban fi shekara 10 ba. Ka san idan mutum ya gama babban aji a Islamiyya, to sai a ba shi riƙon ajin ƙananan yara kuma. To tun daga wannan lokacin ne Allah ya yi fatahin ake rubuta ƙasidar kuma ake karantawa da 'yan yara tun ba a fara ma harkokin majalisi ba. A wannan lokacin an samu dama an yi su da yawa, muna ba da su tamkar yadda za a rubuta karatun maulidi a ba yaro. To haka muke rubutawa maza da mata mu ba su. Wasu ƙasidun har yanzu suna nan sun shigo zamanin majalisi, wasu kuma an ajiye su tun da an yi su ne kawai da suka shafi makaranta. Kamar dai da ka kira bakan damiya, Bahaushe yakan kira abin da ya fice a kunnuwan masu saurare. Ita ce salli ala khairil wara faghfir lana ya rabbana bi jahi sayyidil wara. Na tuno wata kissa, wani nasaran ice sai ya sare hannu yana ta faman ihu, sai ga manzona, ka san manzona manzan rahama ne, sai ya ce yanzu a ce hannun nan naka zai koma daidai, ka yarda da Allah haka yarda ni manzo ne? Sai ya ce zai yarda in ya koma daidai. Take manzan Allah sai ya ɗauko guntun sai ya daidaita su, sai ya sa hannunsa mai yawan albarka sai ya shafi tsakani. Take haddin ya haɗe, babu sauran ciwo, ba alamar ciwo, ba tabo ba ɗinki. Kaji likitan likitoci maula ana muku tari. Mu irin ƙasidunmu ba zance ne muke yi da ƙasar rai ko ƙaƙalo wani zance da ba irinsa ba. In ka buɗa za ka ga aya ƙur'ani ce ko hadisi ko faɗa ta malamai. Idan aka saka waƙar musamman Ya Muhammadu ka kula da ni, wadda nake yi, Rabi'u ya yi ta'aliki da Rufa'i da dukkan waɗannan 'yan uwa. To kusan duk lokaci da wani ya taso i kalma shigen irin tasu, to gaba ɗaya sai ya ɗaga min hankali in ta tunani in laluba kuma in ga babu sauran 'yan uwa, sai dai tsirari waɗanda suka rage, tunda har yanzu akwai dattijai masu yaban Sayyidina Rasulullahi. Sai dai akwai kullum a mu'amala akwai waɗanda Allah ya zaɓa suka zama suke jagorancin abu, to su ne waɗanda suka yi fice. Amma har yanzu akwai sauran 'yan uwa waɗanda muka taso tare ko da ba a jinsu. Mun samu albarka daga gurin iyaye da farin cikinsu, shine na farko, domin koyarwarsu ce, tarbiyyarsu ce. Kana a kyauta a waje wadda dan zama na majalisi da furta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba abin da ya fi a baka dama ka ziyarce shi. Ba na manta wannan tukwicin da aka ce tsaya Na tsaya da majalisi aka ce in Allah ya yarda bana za ka ziyarci manzo Allah ka sauke farali. Wannan kyauta ban taɓa mantawa da ita ba. An jaje da yawa amma ba irin ta farkon nan. Shi yabo ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abu ne na farko tukuna sai ka cika da ladabi, kuma sai ka san me zaka ce, domin kada garin neman gira, in ji Bahaushe ya ce, a rasa ido. So da haka sai kai taka tsantsan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama halitta ce da Allah bai taɓa wani irin ta ba, kuma ike kishin tafiye da kowace halitta. So da haka sai ka kiyaye wato me za ka ce a kansa, i zama yaban ka amfana, kuma wanda ya saurare ka ya amfana. Amma kar ka ɗauko wani zance, ba waƙa ce irin ta saurayi da budurwa ba. Kar ka faɗi matsayin da ba ka da shi a dangantaka ko soyayya da manzo Allah wanda baka kai ba. Kan kuma ka nemi wani kirari wanda yake koma baya ne in an auna shi, manzo Allah ya girmi wannan. Babban buri ne na rayuwa shine mutum ya tabbata akan musulunci kuma tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma mun amfana da koyarwa ta bayan Allah da tafarkinsu. So da haka muna nan fatanmu Allah ya raya mu rayuwa kyakkyawa yadda ya ba mu zuri'a da arziki na Sayyidina Rasulullahi da yabansa da hidimarsa. To 'ya'yanmu har bayan baya Allah ya raya mu kan wannan arziki da alkhairi ila yawmil qiyamati. Allah ka tara mu gaban Sayyidina Rasulullahi.
صل على خير الورى فاغفر لنا يا ربنا بجاه سيد الورى.
Na tuno da tambayar mutumin nan da ya zo gun manzan Allah, sai ya ce yaushe ne yau malƙiyamati? Sai manzanmu ya ce me ka tanadar mata? Sai ya ce ya manzo, ba yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, ba yawan sadaka ba, sai ƙaunar Allah da san ka ya manzo na. Tuni manzo ya faɗa da abin ƙaunarka tabbas kana tare da shi. Ayyuhal ikhwani, sai ku zo mi koyi, duk mai san Allah da ma'aikin Allah shi ma yana tare da su. Ni Bashir ɗan Musa tanadina nima yawmal qiyamati, sai ƙaunar Allah da san ka ya manzona, sai ƙaunar Allah da san ka ya manzona. Na muna tare da shi in kiyama ta zo, can ma muna tare da shi. Allah cika mana buri bijahi sayyidul wara.